Ciyaman na gidan damben jihar Kano wanda yake Ado Bayero Sakwaya da ke sabon garin jihar Kano. Kuma jiya aka buga final tsakanin Ramadan na ɓangaren kudu, wato arewa kai, wato Jamus, da kuma Manu Shagon Garkon Cindo na ɓangaren Gurmada. An yi turmi ɗaya ɗaya har turmi takwas dan ba ta gwani ba. Ciyaman, wani hali ake ciki yanzu?
To, kowa ya gani damban da aka yi gaban manyan mutane, turmi ɗai-ɗai-ɗai har takwas, an rage layin, Allah bai kawo faɗuwa ba. Kuma kowanne cikinsa kowanne ya sha wahala ciki da jini. Wasu suna magana cewa a tafi ya tsono, wasu kuma suna magana cewa ai sai ta faɗi. To mutanen nan ba bayi ba ne, su ma ɗan adam ne, yadda kowa ke ɗan adam su ma ɗan adam ne. Sun yi iya bakin ƙoƙarin su, Allah bai kawo ba. To kaga dole ne muka duba muka cewa kuma so ake ta gwani, shine muka duba muka shawara da kwace su, suka ce a ɗaga wannan wasan kafin yaran su samu lafiya a dawo a cigaba da wasa.
To, ciyaman, alhamdulillah an yi wasa, kuma wasa ya ƙayatar da duka mutanen duniya wanda suka kalli wannan wasanni, kuma sun ji daɗi da matasa da suke yunƙuri akan wannan wasan dambe da aka yi. Da yawa sarki, akwai wayanda suke cewa a wannan final da aka yi wannan abu ya yi daidai ya yi, amma kuma suna ƙara cewa sarki a ɗan dambarwar da ta samu a tsakanin a wannan semi final da aka zo tsakanin ɓangaren Gurmaɗa, aka ga cewa su wannan abu ya zo. Sarki, akwai wani abu da kuke a baya da aka ce ya aka ya kamata a ce sarki su dado nan a ce kowaye ma sai an shigo fili a tsakaninsu sun yi wannan dambe, ko yaya yake dai mutum ma faɗuwa zai je ya faɗi a wannan lokaci. Sarki, me zaka ce da wannan?
To ai dambe ba canzawa ba. Kuma dokar dambe ba canzawa ta ba. Kuma dokar jihar Kano ba canzawa ta ba. Na farko an yarda da cewa kai a matsayin ka kai maslaha da kai da dan uwanka. Tabarbarewar dambe da kuma nuna aƙida ta dambe da son zuciya na dambe shine ya jawo cewa idan mutum ya ga dama sai ya ce ai na barowa ne. Amma a doka ba dalle ba ne ka ce ka bar wa dan wasa dambe. Kamata ya ka zo ka ɗaura bel ɗinka ka yi komai a taka dambe kai ma naushi ko kai masa naushi ka dafa. Idan kowa ya gani a duk duniya kai ne ka saki, ba wani ba ne sa ka saki. To amma saboda son zuciya irin na mutane na yan kallo da son zuciya irin na mutane daban-daban shi ne ya kawo cewa suka ce aka a ce a ai wani ka barwa ne. Eh, sai a ce kuma wani makar ma ya fito. Kar ma ya fito dalilin wani wani. An yi shi wannan tsakanin Abdulrazak Ebola da shi da Mita Kwasara. Hana shi ma aka yi zo filin. To da haka in ka zo ka ce wai a'a ka daga ka ka barwa ne, wannan kai da bakin ka zo ka faɗa a idan duniya kowa ya gani. To wannan in ka ce ka bari ba wanda zai ce ba kala. Amma ba zai yiwu ba cewa na faɗa, mun faɗa mun ce gobe akwai semi final tsakanin Bahagon Zayyanu da shi da Mani Shagon Garkuwa. To sun zo sun zauna dan su yi kansu matsala ne. In sun ga dama su yi kansu matsala, idan aka zo kawai sun zo ke fili, wani na bar wa na bar masa, wani kuma ban bar masa ba, wannan ruwansu ne. Ni ba na sa baki akan waya za a yi a ce wane bar wane, ba na sa baki. Amma ka zo da kanka ce wane ni na bar wane idan duniya, sai na faɗa duk duniya kowa ya ganka kai ne ka faɗa. Dan yanzu dan wasa zai faɗi magana yanzu zai tada. Kamar kai ne yanzu za mu yi magana da kai ma in kaga cewa kai shawara ka cutu ka ce ka fasa, yanzu aka sha yin kyauta a ce an fasa. Ko ba gane ba?
Haka ne.
To an bar su sun zo sun zauna suna tambaye su shugabanni, suna tambaye su ya aka, kowa na kallon kowa. Wannan ra'ayinsu ne. Bibi ya kirawo ni ya ce mun, ya kira da safe ya ce muni wane an ce an baro Bahagon sai ba wani abu. Mun zo fili za mu gani. Da farko shi Bahagon Zayyanu bai gaya wa Bibi ma ce ba gaya wa Bibi cewa ba a zan je Katsina ko zan je neman gida zan nemi wani abu daban ko kuma zan je karɓo wani abu don wani abu. Baka faɗa ba, ba wanda ka gaya wa. Ni da ya kira ni ma ya gaya min cewa a wane ina so in tafi, zan ce kar ka tafi. Dan kai wannan ce ban gaya masa zan dawo da shi, ce kar ka tafi. Tsaya in aka ɗaga maka hannu ka tabbatar da cewa ta nuna kai ne za ka yi. Sai ka tafi inda za ka tafi. Kawai na zo fili mun kira Bahagon Zayyanu, na kira Manu akan su daura su zo kowa ya gani. Aka ce Bahagon Zayyanu bayana. Manu, to tunda ka ce maka mun na ɗauki speaker na ce kada a sake mana irin wannan. Duk wani ɗan wasa da zai tafi daga wani wuri ya kamata yana cikin team kuma yana cikin club ana wasa da shi, ya kamata ya gaya wa shugaban nan cewa ina so in je wani wuri saboda irin wannan abubuwa. Mun ce to shikenan, mun yarda cewa Bahagon Manu ya fito ya daura bele ya fito Idan kai ne ka ce ka bar wa Manu, ka bar wa Bahagon Zayyanu, ka fito ka faɗa wa kowa idan duniya, kowa ya gani. Mun ba da minti 2. Ana riƙe da hannunsa sai da aka ba shi 2 minutes. Ya ƙi magana.
To sarki, a wannan lokaci da ya yi magana ya ce ya ban masa, ya abin zai kasance?
Ah, to tunda bai bawa da bakinsa ya faɗa wa duniya idan duniya kowa cewa ga yan jarida suna ɗauka ya ce ya bari. Wani haka ba da ma gobe zo ya ce na yi. Amma idan muka shiru muka ƙyale, bai ce ya bari ba, gobe ya zo aka zugo shi ya ce shi bai ce ya bari ba, kai ya za ka yi?
Gaskiya ne.
Ai ba za ka ce a'a wai a ka ce a'a yana da gaskiya tunda bai gaya maka ba kuma bai gaya wa duniya ba, yan jarida ba su gani sun ce sun gani a duniya a cewa ya haƙura ya bari ba. Yana dama ya ce ni ban yadda ba. Kuma yanzu idan aka zo wurin final ya ce bai yadda ba, ga za a yi final da wane, idan bai yadda ba ya za a yi da kiran da mutane? Sai an dake zama an sami final kuma yana da gaskiya. To mu ba ma san ayi ba, sport sport ne. Idan mutum bai san sport ba, to ya tsaya ya karanci sport. Ba a zuwa ko me ake yi, duk abin da za a yi za a zo gaban ka a ce wane ni na janye na ba, kuma a daura ka buga ka je ka faɗi, wannan kai wa kanka, duniya ta gani ta ba da shaida, ba ka saka komai ba.
To, misali ciyaman, za mu iya cewa akwai neman na uku a wannan harka ta wasan dambe na wanda ake buga wannan mota, wanda Ramadan da Manu suka zo final. Akwai neman na uku wanda Bahagon Inda sun fafata a turmi a kusa da na ƙarshe, wanda Manu, wanda Bahagon Zayyanu ya buge Bahagon Inda. To za su zo neman na uku tsakanin Bahagon Inda da kuma shi Bahagon Zayyanu. An ga Bahagon Zayyanu jiya bai buga wannan na uku ba, an ɗauko Adamu Bahagon Dage. Me ya faru?
To abin da ya faru na farko, mun san da cewa dole ne ko a ƙwallon ƙafa za ka iya haɗuwa da mutane a son ɗinka kuma ka zo kai semi final da su. Wannan ana yi a neman na uku da sun cika kuma ka zo ka ci su. Dole in dai wasa ne, combat ne, ko a taekwondo ko a judo ko a karate, idan ka tafi faɗa, ka tafi semi final aka buge ka, za ka taho faɗan neman bronze. Kai a wani wurin ma ba nan ba ma na uku ba, sai si bronze ɗin ma sai ka yi masa faɗan neman ka samu wannan bronze ɗin, kamar irin wrestling kokowa ta abin nan ta katiba. Idan ka tafi, idan aka yi losing ma a semi final, sai ka zo ka yi faɗa daban sabo na neman bronze, neman na uku. To balle a ce a kun zo semi final, shikenan sai ka zo ka ce a'a ai kai ba za ka yi ba. To kai ne za ka koya mana? Kai ne za ka koya mana? Kuma kai indiscipline, rashin da'a, ka ce kai a'a kai sam ba za ka yi ba, in ka yi wannan damban uwar ka zan ta haife ka ko kuma wani abu daban, sai dai in gawo ka za a ɗauka kai, ai ba magana ɗaukar gawa. Amma idan da shi da kansa ya zo ce a'a ni na da ciwo ba zan iya ba, ko kuma a'a ni da wane je mu yi negotiate cewa kawai na bar ma, zan bar ma na uku ne ɗauki na huɗu, wannan ba laifi ba ne ba. Sai ku je ku haɗu kai da kanka ku sasanta, sai ka zo ka ce a na bar masa ba na jin daɗi, na bar masa, a daga hannu to wane ya ce ya bar masa baya jin daɗi. Amma in discipline ka ce kai ba za ka yi ba, kai a ƙa'ida ai kai ka buge, kai ka cire shi, kamata ya da dogon kyallu ya buge Alƙanin Bello, kowa ya gani, kowa ya gani a neman semi final. Amma ai an sake dawowa neman na uku, dogon Alƙanin Bello ya buga dogon kyallu.
Hakan.
To su ba mutane ba ne, kayan damba ba ne, kai yaro. Sannan an zo ai a damban a Kaduna, Tofik, Sakwara ya buge Tofik, bai sake dawowa sun je sun nemi na uku ba. To kai kafin shi dambe ko kafin shi lissafi? Wasan nan ba a banza ma zaka je ka tare wani, daure mu je, daure mu je, aje ai dambe. Damban su nawa a nan garin suna dambe, kowa yana kallo su dambe duro, wata rana su kuma wata rana ta kisa. Da yana ganin Bagon Zayanin ne ma ya fi samun nasara a kan shi, tunda shi kisa ɗaya masa. To amma da ka ce ka zo kai ka ce ai ɗagawa ka za a zo a ɗauka kai ba, to in discipline ba ɗan liti ba ne ya yi maka, kai ne ka yi wa kanka wannan semi final da baka gaya wa kowa ba, baka gaya wa shugabanninka ba, kai rashin da'a ka tafi nemo tafiya ka na yawan kai na gada ma, saboda an raina ƙungiyoyin nan Najeriya, an raina dan ƙungiyoyin dan Najeriya, saboda ƙungiyoyin dan na Najeriya ba ɗauke su komai ba ne. Kawai dai sunan zaka zo ka hada kawai kai a matsayin ka na organization promoting ka zo kai banza yake kallon ka, ya fi kallon ma wani dan kallo da yake can wani wuri.
To mu a nan jihar Kano ba za mu taɓa yarda da rashin da'a ba. Muddin ni ina dambe kuma ina haɗa competition a matsayina na promoter, ka ce wai za ka zo kai indiscipline, rashin da'a, a barka, wallahi ba za mu barka ba. Amma sauran kungiyoyi da suke Najeriya za su iya yin wannan. Amma mu rashin da'a da ya nuna ya sa ka gani a nan take muka ce muka shawara, aka ce a jefar da shi gefe, a ɗauko best loser, a dawo da best loser wanda ya loser na ƙarshe ya zo ya buga semi final ɗin, kuma yana kallo a yi. Kuma yanzu ko mu muka mutu ma sai an yi. Da haka an yi shi wannan, kowa ya sani a jihar Kano an yi tsakanin Autan Dan Bunza da shi da Dan Alin Bata Isaka. Sun zo sun ce ba za su yi ba, an je an nemo losing, kuma an zo an yi, kuma an bayar. Da haka babu dole. Akwai wanda ya ce ma wasu ma ce ai za mu yi karar ka, to wala da karata idan ka je ka yi karata, ka je wani kotu za ka yi karata? Ita kotu ba ta wasa, ba a yi mata wasa. Case ɗin wasa, idan kai baka sani ba, ka tsaya ka sani, case ɗin wasa ba a kai shi kotu. Akwai director of sport, akwai chairman of sport, akwai commissioner of sport, akwai minister of sport, kuma sannan kuma akwai president na association din. Case ɗin wasa, hukumar wasanni za ka kai ta, ita sai ta maka bita. An kai baka sani ba, kana dan kallo, gobe dai kar ka je ka cutar da yaro, ka ce a'a wane kare yi ko kuma wane yayi ko kare yayi. Kaga baka iya, ka ce wani ba na iya, na bar wasa ba, ba wanda ce maka, ba wanda ce maka cigaba da yin wasa. Da haka dan wasa, ni na bar shawara ga dan wasa. Na farko, wasan nan ne ya kawo ka yau. Yanzu tsakanin Bagon Zayyanu, a tsakanin Manu da shi da Ramadan, wata ba tsammanin Ramadan zai iya dan kamar wannan? Wata ba tsammanin Manu zai ɗauki duka kamar wannan? Duk duniya a yanzu su ake magana cewa a yara ne kanana, amma jarumtar da suka nuna a duniya, jarumtar duniya, kowa yana kallo, kowa yana comment, wani yana ba da comment, waɗannan yaran su ne kamata wuri su ne. To haka suke ake girma. Amma inda zaka yi rashin da'a da rashin komai iyawarka, zaka zama cewa kai ba kowa ba ne ba. Saboda akwai yara masu tasowa, ƙananan yara, akwai masu tasowa, akwai yara wanda suka kai ƙarfin su ya kawo wannan rabo ne. Ba rau baduwar haka, ba rawar haka. Ai ba a maganar su Ramadan, ba a maganar su Bagon Inda, ana maganar su bare-bare da sauransu, ko ba gane ba? Ba a maganar su Bagon Alkawoji. Ku sani ba, akwai wasu masu tasowa wanda su mai gurbi. Mu abin shawarar da muke ba da, muna gaya wa 'yan kallo na Najeriya, idan baka san abu ba, ka tsaya kai tambaya. Kar ka tsaya kana ta hasa da banza ka cuci yaro ko ka hana. Yanzu wannan an yi biyu kenan, an yi nasu Dan Alin Bata Isakka, an hana su, kuma an zo an yi. Kai ma yanzu wani ya zo ya hana ka, ka yi zo kai rashin da kuma an yi. Wani ma ya zo sake yi, za a yi. Ku tsaye da kafa ku 'yan dambe, ka tsaya ka bi shugabanni a kai wasan nan inda ba a taɓa kai shi ba, kuma wasan nan ya ci gaba dan a samu. Yanzu gashi manyan mutane, manyan ƙasa, manyan jiha sun fara zuwa kawo mota. Yau dan Lita, wani ma cikin ƙungiyar ma, wani ma cewa ai dan Lita dan siyasa ne. To in baka nemi yan siyasa ka su to da abun ba, mutan siyasa sun taho. Muna fatan wani wanda zai hau gwamna ko zai hau mataimakin gwamna ko wani kuma shida ko menene, ya kawo 10 miliyan ma ya ce a sa masa jin daɗi al'umma. Idan ba manyan ƙasa, wasa ba zai ba. Idan babu sponsor, wasa ba zai ba. Da haka mu muna musu gudu wanda ke ba su sponsor da shawarwari akan wasanni, wannan muna masa godiya. Yanzu na kira da wani abin da ya faru ma, na kira professor Kawun ce, kira ne ya ce mun dan Litiya aka na gaya masa, ya ce mun to Allah ya sa haka shine ba alkhairi, Allah ya ba da sa'a. Haka ne. Da haka wani kuma ka zo kana ta tsaye kuma kaga kamar sai Allah sa da bin ke wasu daga su gurma dan ma suka ce to Allah ya sa haka shine ba alkhairi. Eh, Allah sa yi lafiya, tashi lafiya.
Sarki, akwai gurma da yawa supportan su wanda a baya wanda su ma mun ji ɗan su. Akwai wanda suke cewa to tunda yanzu Allah ya sa an yi wannan final kuma ta zo an yi draw kafin a sa wani lokacin, wai me zai sa a zo a roƙi sarki a ce a wai a da Bagon Zayyanu shi ba ya zo ya buga ta gaba da za a yi?
Ai ba wai cewa a doka ta ƙasa, doka ta wasa, akwai sakatare general na traditional sport na Najeriya yana zaune a wurin. Rashin da'ar da ya yi da kansa ma ya ce ai bandin ɗinsa ya kamata ma a National Sport Festival a hana shi. Ya ce a'a, kar a hana shi na sport ba, a bar shi da mara ɗin da yake damunsa. Da haka magana wai a dawo da shi ya zo ya yi wasa, ai ba magana dawo da shi, sai dai tara baɗi. Duk wanda ya lose sai dai baɗi. Yanzu ni da kaina na yi wasan nan, in na ci riba na ci riba, in na faɗi na faɗi, sai dai baɗi kuma. Wannan wasan da ya riga ya wuce, sai dai mutum hali don ban sarauta. Yanzu wanda suka ji ciwo, tunanin da muke muna mu dawo wasan nan yanzu, duka cikin su ba wanda ba mu tattaɓa ba. Kai yaya jikin naka? Ya ce gaskiya ya sha wahala. Ya jikin naka kuwa sha wahala. Kowa magana yake ya za ya daga masa 2 weeks, satin sama ba zai iya wani abu ba. Kuma ba yi ba ne. Da haka mun daga damban Sai bayan sallah da kwana 2 za a yi sallah. Muna sa ran kila a yi sallah ranar Lahadi. To ranar Litinin za mu yi dambe final tsakanin Abban Lungu da shi da Dogon Cisco. Sannan su kuma kwana 2 ko kwana 2 za mu dora a yi su ma a zo su dawo su final ɗin nasu. Kuma dole ne a cikin turmi uku za mu rage layi. Kafin a je shida za mu rage layi yadda za a samu point, a samu wanda Allah ya ba. Sannan kuma mu dora mu tafi damban sarauta, dan duniya tana kallon mu, tana sauraron mu. Za mu tafi zaman sarauta kuma mu ga waye Allah zai ba sarki na bana. Duk da dai comment yayi yawa a cikin damban sarauta, wasu suna cewa ai ya kamata a cire Dogo Mai Takwasara da Ali Ganin Bello da Dogon Kyallu da Garkuwar Cindo, a zuba waɗannan yaran da matasan da waɗanda suke irin su Dan Aliyu, su Dan Alin Bata Saka da sauran menene da su, a zuba su gabaki ɗaya, tunda waɗannan yaran su ba ƙarfin su ya kawo, za su iya zuwa su zama manya. To muna nan muna duba shawara, inda yiwuwa na haka a yi, ko ba yiwuwa na haka kuma su waɗannan ɗin kowa a dawo da shi wannan Allah ya bawa ya samu.
Sarki, abu na ƙarshe, akwai ana ganin akwai wasu 'yan kallo da suke shiga hurumin da ba nasu ba. Me za ka ce game da irin wannan shiga shara ba shanu ɗin?
Eh, to ai dan kallo ba za ka ayyana ra'ayinsa ba. Shi dan kallo waje yake kallo, baya kallon ciki. Ka san ko wanda yake kallon waje, ai ko wanda ma ya zo ce a ai Dan Liti asiri yayi, asiri ya kake faɗuwa. To Dan Liti kuma yayi asiri, shi ya Liti waye shi? Eh, idan kwanan waduwa ya zo, Allah yana duba Dan Liti wahalar da yake akan yaran nan. Yanzu yaran suka zo suka yi wani abu, ai kuɗi aka ɗaukar wasu, ba wanda ba ɗauki kuɗi an bashi ba wanda zai je ya kula da lafiyarsa, ya kula da gidansu. A shi ya karu. Wani ma a taƙaice mai mata samun wannan kuɗin ba. Eh, daular kamar Ramadan na bashi ma kuɗin ma sai da ya gigice ce wai na wani ce ana tare mana. Eh, to haka kuma yayi godiya, yayi ta godiya, yayi ta godiya. Eh, ya san da mutumin da yake abin da ya fara girma kenan. To da haka mu abin da muke ga dan kallo, ka tsaya cikin hurumin ka, kai ra'ayin kai da so ba za ka hana, ba za hana kai ra'ayin ka ba, amma ka kinga shiga cikin hurumin Ubangiji, ka ce wani ne yayi kaza, wani ne yayi kaza. Ai duk abin da za ka yi a duniya bai kai ya Allah ba. Allah ne yake ba mu dama, yake ba mu kwakwalwar mu, yake ba mu basirar mu, muke gudanar da wannan wasan bisa doka da oda. In ya gada masa ya karɓi basirarsa, eh, ya karɓi dabarunsa, duk abin da gada maka yi kwaba. Haka muna godiya ga Allah subhanahu wataala da yake ba mu hikima kuma yake ba mu dabara, eh, yake sa mana ni'imarsa ta Ubangiji, muke gudanar da abun nan daidai gwargwado. Kuma muna fatan wanda su taso daga baya su ma Allah kayo mun kauce, muna fatan cewa Allah su ma su samu basira irin tamu. Da haka ni dan kallo baya gabana ya ce mun, amma duk wanda ya zo ya ce zai bi ta kaina ne zai taka, zan taka shi in wuce. Yanzu kamar yaron da bako Ali kawo shi, gashi nan yaro ne dan ƙarami da ya taso, amma me ko a bar shi ya zo ya ci gaba da gudanar da wasansa, in yayi wari kashinsa ya kosa, sai ko ina a tare masa. Amma ina sai ga wani dan gurma da ya kira shi, "Hello, wai ka zo gari kaza, ai mu ne gurma da." To ina ka san shi? Ka bari yayi wari, ka bari kashinsa ya kosa, mutane su dinga ce wane wane, ya je gari ya biya maka buƙata. Amma tun da ya taso, to duk abin da yake ana, to mun a nan jihar Kano yanzu mun riga mun zauna, duk dan wasan da yake jihar Kano ma da ka neme shi ba, amma kira mu ka ce mana a muna son wane, muga ya dace ya je ko bai dace ya je ba. Idan ya dace za mu ce mai tafi, idan bai dace ba za mu ce ka yi haƙuri ka bari ka tana gaba, ko kuma a nawa za ka bashi, ya tabbatar da cewa wannan zuwan da zai ba zuwan banza ne zai ba. Wannan ba ne ba ne. Ni da ka ganda ina neman dan wasa a waje ba, na neman dan wasa a waje ba, amma idan dan wasa yana gidanka zan ƙyale shi ko kuma in jibe ka dan ya zo ya gudanar da wasan sai ka ga dama ka yadda, muka dama ba ka bari. Balle mu da muke promoter. Kuma yanzu kwanan nan idan Allah ya kai mu bayan sallah za mu yi club ɗin da za mu yi da jihar Kano, wanda za mu dinga training ɗin 'yan wasa da kula da lafiyarsu, kula da abun da su yara matasa wanda suka sana iya club. Amma baka saka je wani wuri sai da sani, sai mun yadda ka yadda sannan ka je. Amma kula da lafiyar ka da sauran mai da training ɗinka da komai, za mu ta promoter ɗin, saboda wasa baya yi sai ana promoter ɗin yara, ana promoter ɗin yara, ana promoter ɗin yara. Idan ana promoter ɗin yara za a gani kullum matasa ne ba aikin yi yanzu sosai da yawa, amma ana promoter ɗin su mutane za su samu aikin yi, za su samu abubuwa. Kuma wannan gwani ne nan, wannan gwani ne nan, wannan mai samu bugu, wannan ya samu. Kamar ƙasar Kenya yanzu, Kenya baya da za a Kenya a ce a wata an zo an buge sai a ce an dan kallo ne ya asiri ko dan ko wani ne ya asiri ko wani wannan ba wannan ba ne. Fito ka nema, mai nema baya gajiya. Kullum ka zo ka dinga nema. Kamar dan kasuwa ne, idan baya zuwa yana siyo kaya, kayan da yake sayarwa zai kare. Eh, yawanci yan dambe suna ba sa training, ba sa ƙara kansu kuzari, to kuma daga baya sai ga abu ya zo ya lalace. Sai
Sarki, da yawa manyan 'yan dambe idan Allah
ya ka kira ka, waye kira ka? Idan kana so ka zo mana. Ai ba kiran ya ka kira ka ba, magana kiran ya ce a kira mutum, wa yake kiran ye? Idan kiran ye ake yi sai in ce a duk wani dan damben Najeriya ina nan, sai yi kiran ya zo ya tsaya. Eh, Amma ina kallon wannan dan yana wani wurin, wancan yana can wurin, sai mu raini yaro ma ya kara gaba jami'ar dambe. Duk yanda ka zo da abin ɗinka, in dai ka zo jihar Kano sai ka samu wanda zai dambe. Dogon Mai Takwasara na Dogon Ginga, tun da ya bar jihar Kano wanne ne ina da kace ya dambe ba da kaga da ba yan sanda ba. Amma idan yana Kano kwana nawa ne zai kwana sati 2 bai dambe ba? Dole sai an kama shi. To da haka in ka ga tashin ka Kano, ka shigo Kano, in ka ga za ka yi performance, ka duba garkocin lokacin da ya zo jihar Kano baya damban ma da zo Kano dan motsawa da yayi guda biyu, ai ka gani ya motsa da amma an buge shi. Saboda jihar Kano inda ake dambe kenan, kuma jihar Kano inda ake buga dambe kenan, jihar Kano nan ake dambe. Da haka mu kuma muna nan kuma za mu riga dai in lokaci yayi, da lokaci yayi mu ƙwace ba mutane wurin su. Da haka muna roƙon duka 'yan kallo na Najeriya gabaki ɗaya, to kowa da Allah muna masa bangajiya, kuma wanda yake son sana'a ka yana ƙaunar ka, ko ba gane ba, wanda yake son sport ɗinka yana ƙaunar ka, amma a dinga tsaya a nutsu, mu ƙara ɗaga abin nan, mu ringa bin doka da oda, mu ƙara ɗaga abin nan ya zama cewa a Najeriya wasan mu na ƙasar mu ya yanzu wasan dambe ya fi ƙwallon ƙafa. Tunda yanzu wasan dambe za ga kowa da kullum a wani ci ake wane ya ake ya garin wane ya wane ya buge wane ya bi ake YouTube, sai ka ji an ce ba ce ba a yi yamba da waye su gidan sun yi bal ba. Amma to muna roƙo da cewa masoya dambe, kamar yadda ƙasar Senegal suka riƙe wasan su, Nijar da sauran ƙasashen duniya suka riƙe al'adar su ta gargajiya, mu ci gaba da baya yi sai mun sa mata doka da oda. In babu doka, in ba da'a, babu discipline a ciki, to babu wasa. Na muku fatan alkhairi mutanen ƙasa gaba ɗaya da kuma ƙasashen waje gaba ɗaya wanda suke sauraron ma ƙasashen waje, dai muna musu bangajiya kuma muna neman shawarwari. Duk abin da ka ji ya cushe ma kai, kar ka je a'a ni ba abin nan kai. Akwai Mazaje Tarado, akwai African Warriors, akwai Musbahu Kano, akwai Dambo Limited, akwai kuma Damba Mazaje TV kasan nan duka, akwai Damba Traditional, shi ma duka yana ciki. Da haka kowa za ka iya tambaya, ka yi message a zuwa za a gaya mana cewa ga abin da wani, ko kuma ka kira mu ta lambar waya ma mu baka shawarwari, mu ka gaya ina ku shawarwari za mu iya ɗauka. Muna muku fatan alkhairi kuma Allah sa kuma wasan na a yi shi lafiya a ƙare lafiya.
To sarki, mun gode.